Kasance da tashar Fatima Ibrahim Garba Ɗanbarna Hausa TV domin samun ƙayatattun littattafanta masu matuƙar nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Idan wannan shi ne karonku na farko, ku danna mana subscribe, ku kuma danna mana ƙararrawa domin samun zafafan shirye-shiryenmu daga zarar mun sauke. A yau za mu ci gaba da kawo muku ci gaban labarin nan mai farin jini, wato Na Kamu da Ƙaunar Matacce, wanda Fatima Ibrahim Garba Ɗanbarna ta rubuta. Kashi na 9. A kashi na 8 mun tsaya ne a inda Munaya take gudu da dukkanin ƙarfinta domin ta tserewa sharrin baƙin karen nan da ya biyo ta. Yanzu za mu ɗora. Ta juya domin ta gani ko suna da tazara, sai ta gansu dab da dab. Wata murya mai tsananin amo ta ji tana cewa, "Daga yau na aura muku Munaya, daga yau ku dinga tarawa da ita. Ina so ku tabbatar ta samu ciki daga irin ƙwazonku domin ta haifa muku kare. Ku bi ta, ku tumurmushe ta, ku ɗanɗana mata daɗin da kuke da shi. Ku nuna mata ni'imarku ta fi ta mazan duniya. Ha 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 ha." Munaya ta sake gigicewa tana gudu, karnukan nan suna binta a baya. Sun yi matuƙar mamakin yadda tsafinsu ya kasa tasiri a kanta. Da tuni sun dakatar da ita. Wani irin faɗuwa ta yi ta buga kanta da dutse. Gigitacciyar ƙarar da ta yi shi ya ci nasarar isowa kunnuwansa. Sannan ya tashe shi daga mummunan mafarkin da yake. Addu'a ya yi sannan ya shafa, har yanzu zuciyarsa bugawa take yi da ƙarfi. Jallabiya kawai ya zura sannan ya miƙe ya fice. Mai gadi ya fara leƙawa ya tabbatar da barcinsa kawai yake. Jin haushin karnuka ya sa shi zare sakatar ya fice. Munaya ta dinga ja da baya duk da irin azaba da raɗaɗin da take ji. Hakan bai sanya ta miƙa wuya ba. Da kare ya keta mata haddi, gara ta faɗa cikin bala'in cizon maciji. Ko babu komai, dafin zai kashe ta. Tana ja da baya suna biyo ta suna lashe baki. Baƙaƙe ne baƙi siɗik, ƙwayar idanuwansu kaɗai abin firgici ne. Har bare har a kai ga dogayen harasan da suke zarowa. Ta runtse idanu ta ce, "Ya Allah, ya Allah, ka ɗauki rayuwata in huta. Allah, kada ka ba mutanen nan iko su cutar da ni. Allah, ka yi mini tsari daga wannan masifar." Tana kuka da iya ƙarfinta. Da ta ga da gaske suke yi ta sake miƙewa duk da jinin da ya wanke mata fuska. Hakan bai hana ta ci gaba da keta kutun ceton rai ba. Ji ta yi ta bugi ƙirjinsa, ba ta san waye ba, amma ta gwammace a ce mutum ne ya mata fyaɗe da a ce tarihi ya nuna cewa kare ne ya keta mutuncinta. "Ka taimake ni, ka taimake ni, kashe ni suke son su yi. Sun ce wai sai sun kwanta da ni. Kare fa, wai, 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 wai kare ne zai aikata mummunan aiki da ni, wai." Ta ja wani irin numfashi, ta ƙarasa zubewa gaba ɗaya ba ta motsi. Ya taro ta sannan ya ɗauko wata ƙwandala mai tsananin haske da ƙyalƙyali ya haske su da shi. A take suka dinga faɗuwa suna ihu. Ko alama ba sa son hasken ƙwandalar nan. A yadda suka yi da Munaya, idanuwanta biyu za ta iya haɗiyar zuciya ta mutu saboda tsabar tsananin tsoro. Yana nan tsaye, ko gezau bai yi ba har suka faɗi a wurin ba sa motsi. Yana juya baya suka ɓace ɓat. Ya rasa ta yadda zai yi ya tashe ta.
Yana jin tsananin saɓo ne a ce wai shi zai ɗauke ta. Ya bubbugi fuskarta amma babu alamar tashi. Dole ya saɓa ta a kafaɗa tare da gaya wa zuciyarsa cewa lalura ce, ya zama dole in taɓa ta. A falon ya shimfiɗe ta ya zura mata idanu. Jini gaba ɗaya ya ɓata masa fuska ta yadda ba zai iya ƙare mata kallo ba. Ya zama dole ya yi wani abu. Da kansa ya goge mata jinin da auduga, ya gyara wurin da ta ji ciwo ya manne mata. Ya sa hannu ya ɗauke gashin kanta. Kyakkyawa ce ajin farko, tana ɗauke da ƙaramin baki. Fara ce tas irin fararen nan na Yola. A hankali wasu abubuwa suka dinga sauya wuraren zama a cikin jikinsa. Wani irin yanayi ya shiga mai wahalar fasaltuwa. Ƙirjinsa ya dinga bugawa ba yadda ya saba ba. Yana jin zuciyarsa tana zugi. Lumshe idanunsa ya yi, ya koma ya zauna. Duk wani noti da ke ɗaure a cikin ƙwaƙwalwarsa sai da ya ji alamun suna son kwancewa. So, ya riƙe kansa da ƙarfi. No, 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 ba zai faru ba. Babu haka a cikin kundin tarihina. Ya miƙe a ƙoƙarinsa na ƙaryata kansa da kansa. Ya dinga kai kawo, amma ƙirjinsa bai daina hasaso masa Munaya ba. A lokaci guda kuma zazzafan kishi irin wanda bai taɓa ji ba, kuma a ce bai taɓa sanin yana da shi ba, suka rufe masa idanu. Zuciyarsa ta dinga tafarfasa a kan Zuwaira kamar za ta fito ƙirji. Wannan karon Zuwaira tana son ta wuce iyaka, tana son ta taro faɗan da za ta gagare ta iyawa. Kare fa, a makirci irin naki babu abin da ba za ki iya aikatawa ba. Amma muddin kika ce za ki taɓa mini abin da take da muhimmanci a wurina, za mu samu matsala irin wanda ba mu taɓa samu ba. Zan wulaƙanta ki, zan gigita tunaninki daga ke har shugaban da ke taya ki ɓarna. Zan haƙura da abin da na yi shekara da shekaru. Ina jiran ranar zuwansa. In fito da ke Munaya. Wani daga cikin ɓangare na zuciyarsa kenan ke wannan kalaman cikin kausasa murya. Ɗaya zuciyar kuma ta ce da shi, a kan soyayya za ka lalata shirinmu? A kan soyayya za ka haƙura da cikar burinka? Ya zama dole ka yakice yarinyar nan a zuciyarka, tunda baka taɓa soyayya ba. Kada ka yarda ka fara a dare ɗaya. Ya sake waiwayowa ya kai dubansa a gare ta. Har yanzu barci take yi mai kama da na mutuwa. Dole tana buƙatar ya yi mata taimakon gaggawa. Zuciyarsa ta ƙi barinsa ya huta. Wannan dare ya kasance dare mai matuƙar tarihi a cikin rayuwarsa. Daren da yarinyar nan Munaya ta sauya masa dukkanin tunaninsa. Kukanta ya ci gaba da hana shi kwanciyar hankali. Damuwarta ta zame masa damuwa. Ƙunci yake ji irin ƙuncin da bai taɓa jin irinsa a cikin rayuwarsa ba. Ya dinga kai kawo shi kaɗai. Yana da buƙatar watsa ruwa domin samun nutsuwa a cikin kansa. A banɗaki, ruwa kawai ya sakar wa kansa. Hoton Munaya ke yi masa gizo. Soyayyarsa ta yi masa bazata. Alƙawarin da ya daɗe da yi yau yana neman ya tashi aiki. Sabuwar jallabiya ya ɓare ya zura. A daren nan zai hukunta Zuwaira akan kuskurenta na taɓa masa Munaya. Babu tsoro ya fito ya doshi gidanta har ya kai gate. Ya yi wani dogon tunani ya juya kawai. Wuri ya samu kusa da ita ya ɗauki Alƙur'aninsa ya buɗe Suratul Baƙara. A bayyane yake karantawa, wanda karatun ya dinga ratsa cikin ƙwaƙwalwarta yana samar mata da tarin nutsuwa. Duk da bata farka ba, amma kuma duk wani ƙunci da take ji ya kau. Ya ɗauke ta kamar wata bebi ya kama hanyar gidan Zuwaira. Ko ina a buɗe yake, hakan ya sa shi cusa kansa. Bai da buƙatar a sanar da shi yadda ɗakunan suke domin ya fi kowa haddace su. Hatta falon babu kowa. Kai tsaye ya nufi ɗakin barcin Munaya ya kwantar da ita. Da yana da yadda zai yi, Da ya cire ciwon goshinta, da tuni ya raba ta da shi. Sosai ya yi mata addu'a, ya tofa mata, sannan ya jawo ƙofar ya rufe. Tunani ya hana ƙwaƙwalwarsa hutawa. Da ya rufe idanu, sai ya hango surarta a cikin kayan barci. Babu wani abu da ta saka na kariyar ƙirjinta. Hakan ya sa idanuwansa suka hango masa wasu abubuwa masu ɗaga hankali. Duk da a lokacin da ta faɗo masa yana cikin tashin hankali, hakan bai hana shi jin wani abu ba. Duk yadda yake zaton abun ya wuce tunaninsa. Ya cusa kai cikin sumar kansa, yana cakuɗa shi tamkar wanda zai cizge sumar. Cinyoyinta masu matuƙar haske ya gani a lokacin da ya kwantar da ita. Sun saka masa wani matsanancin sha'awa wanda har ya kasa riƙe kansa. Idanuwansa suka yi jajir, ya shiga cikin wani mawuyacin hali, wanda ya sakar masa numfashi kamar wanda ransa zai fita. Duk yadda ya yi domin ya daina tuna surarta, abin ya gagara. Duk yadda zai wasafa yadda halittarta take, abin ya wuce haka. Lemon tsami ya nema ya matse kusan guda 5, ya shanye yana ajiyar zuciya. A gado ya faɗa yana mayar da ajiyar zuciya. Lallai ya yarda da wani abokinsa da yake ce masa, duk yadda kake tunanin shu'umancin mata, abin ya zarta haka. Kada ka yarda ka faɗa cikin tarkon ƙaunar mace, ko sarki ne sai ya ajiye sarauta. Ya lumshe idanu. Ina ma kana raye, Allah ji ƙanka abokina, ya furta a zuciyarsa, yana jin kewarsa fiye da kullum. Allah ya ji ƙanka Zayyad Muhammad Hashim. Zayyad ya furta tare da girgiza kai da ƙarfi. Haƙiƙa har ya koma ga Allah ba zai taɓa manta wannan mutuwa ba. Mutuwa ce da ta ɗanɗana masa ɗaci fiye da na maɗaci. Ta zo masa a daidai lokacin da bai taɓa zata ba, bai kuma shirya ba. Sai da garin ya yi haske tar, sannan Munaya ta farka haɗi da azababben ciwon kai. Da ƙyar ta yunƙura, Anti Zuwaira ta yi saurin dakatar da ita. Sannu Munaya, ya jikin? Munaya ta shafa kanta, ta dinga tariyo abubuwan da suka faru a jiya, ta runtse idanuwanta. A hankali kuma sai ta fahimci mafarki take. To idan mafarki na yi, me ya sami kaina? Ta waiwayo da sauri ta ce, Anti, ciwon nan yaushe na ji? Ta ɗan riƙe kafaɗunta. Ni dai jiya na ji kina ta ihu. Na shigo ɗakinki da sauri ina riƙe ki. Kika bangaje ni, kika yi hanyar ƙofa. A nan ne kika buga kanki, kasancewar idanunki a rufe yake. Sannan kin ji ki dinga yin addu'a. Idan ba haka ba, shaiɗanu za su yi ta binki. Sosai Munaya ta yarda da maganar Anti Zuwaira. Ta tabbatar dai mafarkin ta yi. Anti Zuwaira ta yi ajiyar zuciya, sannan ta tashi ta nufi ƙofa. Idan kin kintsa sai ki fito ki karya tunda yau babu makaranta. Munaya ta zuba uban tagumi tana kallon ta har ta fice. Tabbas da abbanta zai ga irin yadda a test ɗin da suka yi ake rubuta mata ƙaton zairo, da ya fi kowa shiga tashin hankali. Duk da karatun biology akwai wahala, amma kuma ita a wurinta mai sauƙi ne. Yanayin matsalolin da ta tarar a gidan Anti Zuwaira ne kaɗai matsalarta. Farar takardar da ta gani a gefen gadonta ta ciro tana jujjuyawa. A hankali ta buɗe. Amincin Allah ya tabbata a gare ki ƙanwata. Da ina rantsuwa, da sai in rantse miki. Ba za ki taɓa zama a ƙarƙashin inuwata ba. Rayuwata ta bambanta da ta mutanen da kika sani, kuma kike rayuwa a cikinsu. Abu ɗaya nake so ki yarda da shi, ki kuma amince, ni Zayyad ba na raye. Matacce ne, irin wanda har abada ba za a sake zama inuwa ɗaya da shi ba. Idan ke musulma ce ta gaske, kuma kin yarda ba a mutuwa a dawo, ki sa wa zuciyarki haƙuri da kuma gaskata cewa ba na raye. Ko kin taɓa ganin an kamu da ƙaunar matacce? Ki cire ni a cikin zuciyarki, ki kuma yi mini addu'a. Sannan ki fuskanci karatunki da kike ta samun matsala duk a dalilina da Zuwaira, wanda muka zame miki mummunar ƙaddarar da ba za ki taɓa mancewa da mu ba. Ki yi rayuwa da rayu kamar yadda kowa yake yi. Zayyad Muhammad Hashim.
Munaya ta zabura tana kalle-kalle, ta riƙe kanta da ƙarfi kasancewa ta mance da ciwo a kanta. Idan kana ji na, ina son in gaya maka. Mu ma a musulunci ba mu da fatalwa. Da jinni kaɗai musulunci ya yarda ba da fatalwa ba. Idan kuma kai jinni ne kake yin kamannin Uncle Zayyad, ka taimake ni, ka kuma taimaki rayuwata, ka zo ka ɗauke ni ka tafi da ni duniyar ku ta aljanu. Wallahi soyayyarka za ta iya kashe rayuwata. Ina jin akan son ka zan iya sadaukar da rayuwata domin kawai in rayu da kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku ni Munaya. Ta kwantar da kanta akan gado tana rizgar kuka. Za ta so ta ga ranar da za ta yi dariya. Tun da ta iso garin nan ba ta taɓa yin dariya ba. Gashi suna gab da fara jarabawa. Daga nan za su yi hutun sati 2. Ta tabbata a hutun nan za ta koma wurin iyayenta. Me za ta gaya wa Umma da Abba akan halin da take ciki idan suka san komai? Anya ma kuwa za su sake barinta ta dawo karatu? Ji ta yi an dafa kafaɗarta. Ba ta ɗago ba don ba ta ƙauna haɗa idanu da kowa. Munaya Lawal, lafiyarki ƙalau kuwa? Menene haka? Haka za ki rayu kullum a cikin kuka? Ina tawakkalin da ke gare mu, ina tauhidinki? Don Allah kada ki bari kina ji kina gani da lafiyarki da hankalinki ki koma cikin kafirai waɗanda ba su taɓa yarda da ƙaddara ba. Duka suka zauna daga ita har Hajara har Aminan. Sai yanzu ta ɗago idanu cikin kuka mai rikitarwa. Amina ta ce, Subhanallahi, me zan gani haka? Kin ga yadda idanunki duka suka kumbura kuwa? Ki sawa kanki haƙuri da tawakkali mana. Munaya ta kwantar da kanta a jikin Hajara tana ci gaba da kuka, irin wanda ba su taɓa ganin ta ta yi ba. Da ƙyar suka lallaɓa ta har ta amince ta shiga ta yi wanka. Amina ta ciro mata doguwar riga mai kyau. Komai ta ƙi yarda ta shafa, don haka ta saka rigar. Hajara ta tashi ta ɗauko manta mai gurguwa wanda da shi take amfani tun tasowarta. Ta shafa mata a hannu da kuma ƙafafu. Ta ɗauko fauda ta shafa mata, ta saka mata kwalli, sannan ta samu light jan baki ta goga mata, sannan ta bi da man baki irin mai danƙon nan. Nan da nan ta fito ras da abinta. Suka kamo hannunta bayan ta yane ƙaramin gyale suka fito falo. Anti Zuwaira tana zaune tana latsa-latsen waya. Duka ta juyo ta kalle su tana murmushi. Habawa, yanzu na ga Munaya, na rasa me ke damun yarinyar nan, duk ta rame ta kuma ƙare. Har fargaba nake yi ta koma gida a fara tuhumata. Dan Allah ki dinga saurara kanki mana. Duka suka zuba mata idanu. Kowanne da irin zagin da yake yi mata. Ruwan ti kawai Munaya ta sha, sannan suka dubi Anti Zuwaira suka ce, Anti ki ɗan ba mu aranta mu fita wurin shaƙatawa. Ta ɗan fata fuska. So nake ku ɗan tsaya saboda Munaya ta ga mijin da zan aura. Amma duk da haka bai ɓaci ba, kuna iya tafiya sai ku gaya min inda kuke, ni kuma sai mu ƙaraso da mijin nawa. Ƙila ma ku ci sa'a ta saki fuskar. Duka suka amince da shawararta ta biyu, a sakamakon ba su ƙaunar su fita tare. Bayan sun hau titi ne Munaya ta yi magana cikin sanyi. Ki fara zuwa gidan Alhaji Muhammad Hashim. Bata ce komai ba, ta kama hanyar gidan. Munaya, ki daina damuwa, ki daina damuwar nan don Allah, kina ɗaga mana hankali da yawa. Ta ɗan muskuta ta kwantar da kanta a jikin ƙofar mota ta ce, Uncle Zayyad ya ce min shi bai da iyaye, ya ce mini shi ba Alhaji Muhammad Hashim ne ya haife shi ba. Amma a ƙarshen rubutun wasiƙar da ya yi mini ya rubuta cikakken sunansa da kuma Alhaji Muhammad Hashim. Kaina ya ɗaure. Don Allah idan kuna da maganin da za ku iya bani saboda in samu sauƙin soyayyar da nake yi masa, don Allah ku taimaka mini, ina shan wahala sosai. Ina tsoron in koma gida iyayena su ganni a haka su hana ni karatu. Akwai wanda suka zo suka kawo kuɗin gaisuwa gidanmu. Akan ina gama karatu za a aurar da ni a gun Mubarak. Ɗan wani abokin Abbana ne. Duk da ban taɓa son sa ba, amma irin nacin da yake yi a kaina da kuma mannewa da ya dinga yi, daga ƙarshe ya kai maganar a gun yaya Abba. Da kuma shi kansa Abban suka ce ba su ga mijin da zan aura ba idan ba Mubarak ba. Na amince ne kawai saboda ban taɓa soyayya ba, ban taɓa kamuwa da son wata halitta ba. Hasali ma ina ganin kamar babu soyayya, duk shirme ne.
Ashe soyayya wahalalliyar kalma ce mai ƙasƙantar da bawa duk kuwa da girmansa. A nan ma suka ɗan yi shiru, kowa yana tsoron ya gaya mata aljani take gani ba mutum ba. Ki tattara komai ki miƙa wanda ya ƙagi soyayya. Shi bai manta halin da kike ciki ba, kuma shi ya isa ya cire miki wannan soyayyar, ba mu 'yan adam ba. A nan ma shiru suka yi har suka iso gidan. Kai tsaye da motar suka shige. Me za su gani? Alhaji Muhammad Hashim ne tsaye cikin babbar rigarsa, fuskarsa cike da annuri, da alama fita zai yi. Duk yaran gidan suna kewaye da shi, har da Anty Afra ita ma ta zo. Bakin Hajiya Nafisa ya ƙi rufuwa saboda tsabar farin ciki. Yau a karon farko mijinta zai fita cikin walwala tun bayan wasu shekaru da ya yi kwance babu lafiya. Farin ciki ya tsirga wa Munaya, hawaye suka wanke mata fuska. Da sauri ta ƙaraso wurin Alhajin, sai dai ba za ta iya rungume shi ba. Dole ta zube a ƙasa ta riƙe ƙafafuwansa, kawai ta fashe da kuka. Gaba ɗaya wurin babu wanda bai yi hawaye ba. Shi kansa Alhajin da ya dafe kanta da hannunsa guda, sai ya ji ruwan hawayen yana ta sauka a kuncinsa. Shi ke hana yaransa kuka, yanzu kuma daga shi har su kukan suke yi. Munaya ta shiga tsananin farin ciki irin wanda tunda ta zo garin ba ta taɓa shiga ba. Hajiya ta ɗago ta ta ƙanƙame ta suna ta kuka. Afra da su Suhaima da Rumaisa da Rumasa'u suka ƙanƙame ta suna kuka. Dole Alhaji ya share hawayensa ya dinga tausar su har suka amince suka daina kukan. Sai dai ita Munaya lokaci zuwa lokaci tana goge hawayen da suka ƙi tsayawa. Yau ko a haka ta bar kansu ta ci riba, tunda har ta zama silar sanya babban family kamar na Alhaji Muhammad Hashim farin ciki. Munaya, kin taimake mu, mun sha wahala akan ciwon Alhaji. Ba mu taɓa samun nasara ba sai zuwanki. Don Allah ki gaya mana duk abin da kike so, ba wai don mu biya ki ba, sai don mu ma mu yi yaƙi akan ki samu abin duk wahalarsa. Hajiya ta dire maganarta, tana kallon Munaya da tuntun ta fuskanci tana cikin damuwa. Alhaji ya ce, zo kusa da ni 'yata, zo ki gaya mini bayan ciwo na, mecece kuma damuwarki? Zo ki sanar da ni. A nan za mu dakata, sai kuma mun ƙara haɗuwa a wani sabon shirin domin ci gaba da kawo muku yadda za ta kaya.